Jarabawoyin. Duk da yake akwai ƙurewar lokaci, amma zan ɗaya shimfiɗa ƙalilan game da jarabawa ta biyu. Jarabawa ta biyu ita ce abin da ya haɗu da shi ga sarkin Babila, shine Namarud, wanda wannan Namarud babban basarake ne, wanda yana daga cikin founders na ƙungiyar Freemasonic ko wannan ƙungiyar. Don shi na duk inda ka ga baji na Namarud, to za ka tarar da shi ga mutanen yau ana ta tu'ammali da shi. Yana da baje na tsuntsaye guda biyu, wannan na dibin wannan ɓangaren, waccan na dibin wannan ɓangaren, ko mu ce tsuntsuwa ɗaya mai kai biyu, two-headed phoenix. Wanda wannan baji yanzu gashi nan muna gani ga club club ko akwai club na ƙwallo a Ingila waɗanda suke da wannan bajin, suna nuna cewa su jikokin Namarud ne, kuma suna bisa ga wannan tafarkin na Namarud. Haka ma akwai irin wannan ga bajin national team, German national football team, su ma suna da irin wannan bajin. Japan national football team, su ma suna da irin wannan. Sa'an nan akwai club club a Greece da kuma ƙasar Turkey waɗanda da yawa suna da wannan irin bajin. Sannan akwai Madrid symbol of beer and strawberry tree na garin Madrid cikin ƙasar abin nan Spain, suna da baji na Namrud su ma kansu. Ƙungiyar ƙwallo ta Fenerbahce su ma suna da irin wannan. Sannan akwai coat of arm na ƙasar Russia na 1933, akwai coat of arm na ƙasar Serbia 2004, akwai coat of arm na ƙasar Austria da dai makamantansu, waɗanda bajujjuka ne. Don haka addinin duka gudana daga Namarud zuwa ga Fir'aun zuwa ga waɗannan mutanen da muke gani. Akwai symbols da suke yi da hannayensu idan sun ci ƙwallo, waɗanda duk symbols ne na su Namarud ɗin. Saboda ƙurewar lokaci yau, insha Allahu ta'ala gobe zan fito da su, zan yi bayanin su, bayani mai faɗi wanda za mu gane ashe waɗannan mutanen fa duka abu guda ne, kafurcin tun na jiya shine har yau. An fahimci wannan? Akwai baje na Manchester United, Red Devil. Akwai inverted cross na AC Milan da Barcelona da makamantansu. Duka wannan cross ba Christianity yake nufi ba, ƙarya ce suke yi, na Illuminati ne, Freemasons. Allah maɗaukakin sarki ya gwada muna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bane domin malamai suna ambata kamar yadda yake cikin littafin Albidaya wan Nihaya juz'in farko cewa Annabi Lutu ma dan dan yayan Annabi Ibrahim ne, da mahaifi Annabi Lut da Annabi Ibrahim ubansu ɗaya, duk mahaifinsu shine Azara. Haka ma ake ambatawa. Don kaga ƙarami ne lokacin. Annabi Ibrahim ya kwashe ya nashi ya nashi da matar shi Sara da ɗan uwan shi, ko in ce ɗan ɗan shi Annabi Lut, ya ce mu kama hanya. Allah ya ce mu bar gari mu ɗauki hanya mai can yamma. An ce mu yi yamma maso kudu. Akwai gurin da Allah Maɗaukakin sarki ya mini bayani, ya mini describing na wannan wurin, can za mu sauka. Allah Maɗaukakin sarki ce fa'amana lahu Lutun wa qala inni muhajirun.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'amana lahu Lut, Annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim, ya gaskatar da Annabi Ibrahim. Al'imanu huna huwa tasdiq, ya gaskata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa ƙala, Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, Lalle ni mai yin hijira ne zuwa ga Ubangijina, bi ma'ana zuwa ga umarnin Ubangijina. Zan je inda Ubangijina ya hore ni, innahu huwal azizul hakim. To haka na faruwa fa Annabi Ibrahim ya kwashi ya nashi ya nashi ya bar gari. Suka yi ta tafiya, tafiya mai nisa, bai zarce ko ina ba sai da ya kai wani ɓangare na ƙasar Sham. Wadda Sham ɗin jiya ba ita ce Sham ɗin yau ba, domin Turawa duk sun barkata wurin, sun daddatsa wurin, sun yi mai guntu-guntu saboda su ɓatar da tarihin Sham, saboda Annabi ya ambaci abubuwa masu girma da za su faru a ƙasar Sham kusan tashin kiyama. Akwai musibu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, akwai matsaloli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, wanda duk da Dajjal ma za a kashe shi ne a ƙasar Sham ko? Don haka suka daddatse ƙasar ta Sham, suka lalata ta domin tarihin ya ɓace. Wadda Sham ta jiya ta haɗa da Isra'ila ta yau, da Palestine, da Syria, da Jordan, da Lebanon, da wani ma ɓangare na Iraki, har ma da wani ɓangare na Egypt, wanda wannan Suez Canal yana ciki, wanda shine magangama tsakanin Mediterranean Sea da gulbin Maliya, wanda suke kira Red Sea. Duka tana cikin Sham ta wannan lokacin. Annabi Ibrahim ya kawo har nan inda bai masallacin Baitul Maqdis yake. A lokacin babu ginin masallacin, ya buga wata 'yan rumfa wannan gurin ya sauka da shi da matar shi da kuma Annabi Lut alaihi salatu wassalam, bisa ga horon da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi. Bancin sun yi tafiya cikin hamada, tafiya mai nisa mai kuma zafi, suka sauka wurin kuma ruwa babu, ko babu abinci, babu wasu abubuwa, rayuwa dai tana cikin wahala, gurin ba za a iya rayuwa a cikin shi ba. Annabi Ibrahim ya sauka 'yan kwanaki wannan gurin, ya yada zango, wanda a nan ne Allah Maɗaukakin Sarki ke sanar da shi cewa duk faɗin wannan ƙasar, ka duba, za mu mallaka ta ga hannun zuri'arka, za mu bashe ta ga zuriyarka, ya zama zuriyarka su za su mallaki wannan wurin, za a raya wurin a ƙawata shi. Wanda ko haka ta faru, ɓangaren zuri'ar shi ta gefen ɗiyan shi, ta gefen ɗanɗan shi Annabi Ishaq, suka zauna nan Sham ɗin, wadda ita ce Isra'ila da kuma Palestine yau ko? Suka zauna a gurin da duk sauran gewayen wurin. Inda ɓangaren zuri'ar shi ta gefen ɗanɗan shi Annabi Ismail, su kuma suka zauna garin Makka. Yanzu dibi yadda gurin ya girma, dibi yadda zuri'a Larabawa Ƙuraishawa jikoki Annabi Ibrahim ne ta hanyar ɗanɗan shi Annabi Ismail. Yahudawa su kuma jikoki Annabi Ibrahim ne su ma ta hanyar ɗanɗan shi Ishaq. To shine yanzu Yahudu suka dawo suka ce wannan ƙasar da aka ce an ba Annabi Ibrahim, har ma da garin Makka yana ciki, duk za su ƙwace ta. Nan za su mai suwa headquarter ta duniya, headquarter ta Freemasonic, headquarter ta ƙungiyarsu ta Illuminati, headquarter ta totalitarian world government, headquarter ta New World Order, Nizamul Alam Aljadidi. To nan ne suka ce, don haka za su kore mutanen Palestine, su kore Syria, su kore na Lebanon, Jordan, Iraki da Egypt, da wani ɓangare ma daga cikin ɓangaren Iran, duka za su kore mutane su kafa nan ne zai zama headquarter. Don shi na suka yi ta kawo fitintinu yanzu a cikin wannan wurin, inda nan ne suke kira Middle East, kuma nan duk fitintinu suke. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min iktirabi sa'a hilakul arab. Yana daga cikin alamomi na kusantowar kiyama halakar Larabawa. Za a yi ta kisan Larabawa, a juyar da ƙwaƙwalwarsu su rasa gane gaba ko baya, a yi ta kashinsu, ana wulaƙantar da su, ana lalata musu ƙasashe, ana ɓanna musu al'umma, ana rusa gidajensu da miyagun bama-bamai. Su sai ma ƙara ba da taimako suke yi. Haka al'amarin zai kasancewa, wanda za a kori mutanen Madina shekara 40 ko? Bayan an gyara Madina ta yi kyau, Madina ba ta taɓa kyau Kamar wannan lokacin sadda za a kore mutanenta ba. To a haka za su kuma zo a rusa garin Makka gabaki ɗaya, a rusa masallacin Ka'aba, a rusa ɗakin Ka'aba, a kafa wannan gwamnatin wadda Dajjal shine shugaba gare ta, sharrul ga'ibi yantazar. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba shi damar ya iya jefa ƙafa ta cikin garin Makka ko garin Madina ba. Da ya kusanto duk zai ga wasu mala'iku an sanya kowane gefe, kowane angul na garin Makka da Madina, mala'iku suke tsaron shi. Sai ya juya, amma zai zagaye duniya ga baki ɗaya cikin abin da bai wuce kwanaki 40 ba. Zai zagaya ko'ina, zai riƙa magana da duniya lokaci guda, kuma kowa na ji a duniya. Wanda ga yanan muna gani ga CNN da BBC ko? Sai a yi magana lokaci guda ta kai gidan kowa. Kana kwance cikin ɗakinka sai ka ji maganar. So haka zai riƙa yi, zai yi iddi'a'in cewa shi Allah ne. Duka wasu ayyuka da Ubangiji ke aikatawa, Allah zai ba shi dama da yawa daga cikinsu ya riƙa aikata su. Har sai mutane sun rudu da yawa sun bi shi sun ce shi ne Allah. Wanda wannan ƙungiyar ta Freemasonic ɗin suna kwaikwayo ne da irin waɗanga jabbarun, jabbariyun, irin su Namarud, irin su Fir'aun, suna kwaikwayo da su ne. Duka symbol symbol na su Namarud, idan ka duba su ne kake gani ana lallakawa ga jikin abubuwa. Great Seal of the United States, za ka ga akwai wannan idon guda ciki ko? Wannan idanun Dajjal ɗin nan akwai ciki. Sa'annan akwai wannan pyramid cikin dala, wanda pyramid ɗin nan kuma akwai shi Egypt. Fir'auna ya sa an giggina su. To ya an kai Fir'auna na da pyramid, kuma suka ɗauki pyramid har suka ba pyramid girman da za a iya zana shi a cikin hoton dala. Sa'annan idan ka je ga office na United Nations, za ka ga kuma an yi wannan pyramid ɗin. Za ka ga pyramid ɗin cikin abubuwa da dama na ƙasashe daban-daban. Akwai littafin da nake rubutu kan wannan, tun daga bakin abin da ake kira musulunci har zuwa tashin kiyama, da alamomi da duka da yawan bayanan da nake yi nan, duka suna rubuce, figures ɗin lafiya lau, ko mene ne ɗai-ɗai na fitar da shi. Ina fatar Allah ya gwada mini na kammala rubuta littafin. Wanda a cikin littafin mutane za su ga yadda wannan pyramid ɗin ya yawatu, kuma za su ga symbol symbol da dama, mawaƙa da dama da mutane suke bi suna riƙe da wannan symbol ɗin. Ƙasashe da dama kuma suna da waɗannan symbols, waɗanda duka alamomi ne na Dajjal, waɗanda ke nuna cewa Dajjal ya mamaye duniya, kuma yanzu anytime, kowane irin lokaci ana tsammanin isowar shi. Abubuwan da suka rage ya fito 'yan ƙalilan ne. Baji-baji na timatiman ƙwallo, idan aka riƙa ɗauko su ɗaya bayan ɗaya ana fassara maka abin da suke nufi, wallahi sai ka ji tsoro. Wani bajin abin da ke cikin shi, abin da yake gwadi cewa mu maƙiyan Annabi Muhammad ne. Wani bajin zai nuna maka cewa mu Allah ne, mu ake bauta ma. Bayanin da ke cikin waɗannan logos ɗin. Don haka idan ka ɗauko rigan kasa da wannan logon, kai abin da kake tunani daban. Akwai inverted cross wanda ke ga rigar AC Milan da kuma FC Barcelona, wanda ka sa wannan riga ka zo da wannan inverted cross, kai kana cikin Ansarud Dajjal, kana cikin Freemasons, kana cikin Illuminati. Haka kake faɗa ma Ubangiji, sannan kuma kana yi ma Ubangiji sujuda. Mu kalli wannan Manchester United, tun ma dai daga Red Devil. Menene devil? To ka diba kuma cikin bajin suka gani. Duk da wannan kamar doki-doki haka da aka zana ciki, idan ka duba kai ne da triangle an kai shi da pyramid, guntu-guntu aka haɗa shi, pyramid pyramid ne ake ɗaukowa da wasu symbols ana haɗa wuri guda su bayar da shi.
Su ne Red Devils. Kai ma you are a fan of Red Devils, don haka kai ma you are a Red Devil. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Allah ya ce wanda duk ya jibince su na yafe shi, na ba su, nasu ne. To haka za ka yi ta ganin su. Club yana Spain, ka gane shi da abin da akwai kuma club a Ingila wanda ke da irin shi, akwai club wanda ke America kuma da irin shi. Me yasa suka samu wannan abin iri ɗaya? Sannan ka duba wace shekara ce mafi yawan club club ɗin da aka buɗa su. Shekarar 1899, shekara guda babu a cimma 1900, yau shekara 118 kenan. Wadda wannan shekara ita ce shekara ta revolution nasu. Shekaru kaɗan bayan su George Washington sun yaƙi sun kafa ƙasar America. Duka abin cycle ne, yana da alaƙa da juna. Mutane dai ba su lura ne, mutane za su makabci ga abu ga fili amma kuma ba su ganin shi. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Haka mutane za su koma ga gaskiyar, ga abin ga fili, amma ko makafi ne. Ga abin ana faɗi amma kuma kurame ne, ba su ji. Wasu kuma gashi sun sani amma bukumin bebaye ne, ba su iya faɗi ne. In ba irin Najeriya ba ma, faɗin wannan sai dai a halaka mutum. Sannan ko a Najeriya wasan yadda rayuwar mutum za ta ƙare. Wanda duk ke faɗi irin waɗannan abubuwan baka san radda za a afko mishi ba. Sai dai in ka yi imani da Allah kuma bisa ga addinin Allah ne, to sai ka yi irin na su Hubaibu bin al-Adi al-Ansari ko? Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana lillahi masra'i wa dhalika fi zati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shil mumazzai. Wanda in dai aka addinin Allah ne za a yi ma mutum a mai komai, ba wanda zai dawwama a duniya ko? Da wanda ya kisan da wanda aka kashe duka za su tashi gobe kiyama. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi hijira zuwa wannan ƙasar, sai ya tashi ya zagaya, wanda cikin zagayen da ya kawo har cikin nan Afirka, ya shigo ƙasar Egypt, inda ya iske wani jabbarun minal jababira, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Hadisi yana a littafin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3358. Annabi ya ambata Annabi Ibrahim bai taɓa ƙarya ba in ba sau uku ba. Ƙarya ta farko fi zatin lahi, inda za a je wajen bauta ya ce ni saƙimun, ni ban da lafiya, domin kada ya je a yi bautar taurari da shi. Ƙarya ta biyu da kuma aka zo aka tambaye shi wa ya sare gumakan nan, ya ce ai bal fa'alahu kabiruhum, babban su ya kashe su, ga nan duk ya sassare su, kuma ga gatari na rataye gare shi. Suka ce to ai bai iya sarewa. Ya ce to bai iya sare wani, bai iya yin wani, kuka bauta mai. So wannan magana da ya faɗi ita ce ta ƙarya. Ƙarya ta uku kuma, lokacin da ya shigo Egypt aka gan shi da matar shi. Za mu karanta tarihin nan gaba da tare da bayani mai faɗi kai shi, inda wannan sarki ya niyya ya ƙwace Sara. Yana cikin mujallar na farko na Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir cewa sun tun lokacin Annabi Adam, Hawwa'u matar Annabi Adam, har zuwa lokacin Annabi Ibrahim, in banda ita Hawwa'u din, babu wadda ta yi kyan matar Annabi Ibrahim Sara. Don haka tana shigowa ƙasar Egypt tare da Annabi Ibrahim, magulmata suka faɗa ma sarkin, wallahi an shigo da wata mace ba mu taɓa ganin mai kyau irin ta ba. To dama da an ga mace mai kyau ƙwacewa ya kai, da an zo da mace mai kyau ƙwacewa yake yi. A haka ya ƙwace Sara, wanda daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwato Sara bai cutar da ita ba. To lokacin Annabi Ibrahim sai da aka tambaye shi idan ya ce matata ce zai kashe shi, sai ce inna ha ukhti, ya yar uwata ce.
To ai 'yar uwarshi ce ta musulunci. Kuma wasu malaman tarihi sun ce ma auren zumunci ne aka yi da Annabi Ibrahim da Sara.